Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Gidan Goro kashi na 28, wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Efx. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Nabila tana kuka ta ji su Sindiya sun faɗo fat ɗinsu a haukace. Sindiya tana ihu da takardu a hannunta da yawa. Icici tana tausarta cikin harshen Turanci kan dan Allah kai ta faɗi abin da take shirin furtawa. Nabila inda Asad ya ɓata ta gyara fes tana kuka kamar ba a yi wani abu ba. Kayan jikinsa ta cire tare da canja mishi jallabiya. Waya Nabila ta ɗauka da niyyar kiran abokin Asad Sufyan. A hankali Asad ya buɗe idonsa tar akan Nabila ya ce, "Kar ki kira kowa." A firgice Nabila ta katse kiran tana ihun murna. Sindiya ce ta banko ƙofa tare da shigowa, Uche da Dami suna bayanta. Sindiya takardu ta zube a gefen Asad tare da miƙa masa wani fayil haɗe da envelope. Ihu ta sake saki tana furta, "Zan amsa laifina." Fatalwar Namdi ta sake gani a gabanta yana cewa, "Ki amsa." Nabila ta karɓa cikin Turanci ta ce, "Na menene wannan?" Sindiya tana kuka ta durƙushe a ƙasa ta fara magana tana kuka ta ce, "Kamar yadda kuka sani, dukkan yarana da na haifa ba 'yan uwan Asad ba ne, kowanne ubansu daban. Sylvester babansa tsohon saurayina ne da ke Enugu, Namdi sunan shi. Ganin doctor ya ce ba zan iya haihuwa da daɗin Asad ba Alex, gashi yana da kuɗi, ina tunanin zan ci gado. Ina da aure nake zuwa wajen Namdi muna tarayya har na samu cikin Sylvester. Bayan na haifi Sylvester na taso cikin gata da jin daɗi. Ya girma sai Namdi ya ce lallai sai na bashi ɗansa ko ya tona min asiri. Gudun hakan ne ya sa na je wajen boka na sa aka kashe Namdi gudun kar asiri na ya tono. Yanzu fatalwar Namdi take fito min yana cewa na faɗi gaskiya ko ya kashe ni. Gashi nan a gabana. Sindiya ta saki ihu ganin ta ci gaba da cewa, bayan Sylvester ya fara makaranta na sabon saurayi, shi ma Ibo ne, sunansa Dennis. Na samu cikin Uche da shi a tunanin Alex baban Asad ɗansa ne. Lokacin kuma Alex baban Asad ya koma ƙasar waje yana business. Sai da ya zo ya gan mu ko mu je can. A can ya haɗu da maman Asad musulma yana santa. Shi yasa shi ma ya musulunta aka musu aure. Kafin shekara ɗaya da aurensu ta samu ciki. Ni kuma lokacin na haifo ce. Mun sha kuka da bakin ciki da muka tabbatar Alex ya musulunta, musamman babarsa Icici ba ta ƙaunar musulmai da musulunci. A cikin Kiristanci ma Icici ta daban ce a zalunci. Haka Icici ta sa dole Usman ya dawo Najeriya tare da matarsa muka zauna. Mun yi mata sharri da mugunta iri-iri. Ta sha wahala a hannunmu duk don ta rabu da Usman, amma abin ya gagara har ta haife ka Asad ka taso cikinmu, wanda kai ma tun kana yaro muke zaluntar ka don ka mutu a huta. Har guba mun sha sa maka abinci amma sai a kai ka asibiti ka warke har ka girma cikin gata da soyayyar mahaifinka da mahaifiyarka. Muna wannan rayuwa Usman ya kama ni da kwarto wato Ola Yoruba, shi ne kuma wanda na samu cikin Damilola da shi. Lokacin Usman ya gano ina tarayya da mazan banza ya kasa yarda da yaran da na haifa, ya kai mu asibiti ta ƙarfi aka yi DNA test aka tabbatar kai kaɗai ne ɗan shi. Hakan ya sa ya ce lallai sai na bar masa gida ya sake ni. Icici da dama haushinsa take ji ya musulunta ta tsane shi akan ɗanta ya yi musulunci gwara ya mutu. Gashi Icici tana so da na da yarana duk da kuwa ta san ba yaran ɗanta ba ne. Ta ce akan Asad ya ci gadon ɗanta gwara ni da su ce mu ci tunda mu ‘yan uwanta ne a addini. Haka muna haka ka gama digiri ɗinka a UK ka dawo ka sake komawa masters.
Ga ka da girman kai da izza, ba ka ganin kowa da kima a lokacin saboda babanka yana ji da kai yana shagwaɓa ka. Kana gamawa Usman ya tattara dukiyarsa ya baka Asad, komai mu za mu tashi a zero. Gashi muna taimaka tsafi ya ƙi kama ka, sai kawai muka haɗa kai da ni da yarana gaba ɗaya har Icici muka je can ƙauyen Abia State. Wani boka ya ce ko me za a yi maka ba za ka mutu ba, sai dai a fidda ka a gidan. Haka kuwa aka yi da sa'anin Icici da yarana da ni kaina Sindiya aka yi wa mahaifinka Usman tsafi ya mutu. Sai tashi aka yi aka ga gawarsa ba dalili. Bayan komai ya da hannunka Asad, kana juya komai kana fantamawarka da mahaifiyarka. Muka koma da ni da Icici aka maka tsafi ka koma kamar ba mutum ba. Za ka dinga jin kai ba mutum ba ne. Sannan abincin ma daban da komai ma. Sannan Icici ta ce a yi maka wanda za ka koma arne don kar ka samu damar yin addininku. Tsafin mu ya karye haka a baya duk 'yan matan da za ka aura. Sai mu je mu haɗa munafunci mu raba ku har ka haɗu da Isa. Shi ne ranar ɗaurin aurenka aka sace ka, sannan muka saka ka koma arne. Haka kuwa aka yi, da kanka ka siyo sarƙar cross ka saka. Duk tsafin da muka maka ya kama ka, kawai gidan ne ka ƙi barinsa. Hakan ya sa Icici ta sa ƙaninta wanda ya kashe mahaifiyarka a gabanka suka yi kidnapping naka, aka kai ka daji tare da barinka cikin kogon dutse. Uche zuciyarsa tana da ɗan tausayi, shi ne ya sa ka baka ATM account ɗin babanka da wayarsa saboda kar wahalar duniya ta yi maka yawa, za ka iya samun kuɗi. Shi ne bayan an ɗaure ka a kogon dutse aka sa maka su a aljihu, haka kuma muna bibiyar ka mu san halin da kake ciki har haɗuwarka da Nabila. Ƙanin Icici ke bibiyar ka har ya ja ka daji inda ya kashe mum ɗinka a gabanka saboda mun masa alkawarin kuɗi masu tsoka, amma sai kai ma ka samu nasarar kashe shi da yaronsa. Tunanin idan mun karya asirin da ke jikinka za ka iya ji ka tsani Nabila saboda ka dawo hayyacinka sai ka rabu da ita saboda mun ga za ta maida ka mutum, sai ga shi an samu akasi. Bayan mun bari ka warke sai ka koma ka zo da ita. Ganin Nabila tana baka shawara ka fara business da kuɗin hannunka, mun tabbata za ka zama mai kuɗi ka fi mu. Hankali na ya tashi a duniya, ba na so wani ya fi ni a rayuwa ko ɗan uwana ne, ba na ƙauna a fi ni, ballantana kai ɗan kishiyata Asad. Ba na ƙaunar ka Asad, ba na son mamanka da ta mutu. Kan Nabila Sindiya ta koma ta ce kin yi ganganci, kin yi sauri Nabila, baki san menene a cikin tukunyar tsafin Sylvester ba. Dariya Sindiya ta yi tare da furta, na yarda a kama ni a kashe ni, amma ki sani dalilin fasa tukunyar da kika yi tsafin da ake yi komai na Asad ne. Boka ya ce inda aka fasa tukunya idan Asad bai mutu ba to zai samu rashin lafiya mai tsawo wanda ba zai warke da wuri ba, sannan ɗana Sylvester kuma zai mutu. Idan kuma aka fasa tukunya Sylvester bai mutu ba to shi zai yi jinya ta shekaru masu tsawo sannan Asad ya mutu. Saboda haka Nabila asirin ya karye, gashi da kaina na faɗa muku gaskiya saboda fatalwar Namdi nake gani. Ki daina murna, na rantse yanda Asad yake a kwance ba zai iya yi wa kansa komai ba sai magana da kallon mutane. Nabila ta fashe da kuka, Asad kuwa da ma hawaye ne ke shatata idonsa. Sindiya ta fashe da dariya, Icici ta ce Nabila rashin haƙurinki ya ja miki kin yi sauri kin fasa tukunya ba tare da kin yi bincike kin gano illar hakan ba. Ga dukiyar Asad kaf an ba ku komai, sannan Asad ya san inda komai yake na mahaifinsa amma ba zai yi amfani kuɗin nasa ba saboda wannan cutar da ta kama shi ba lallai ya warke ba, maybe haka zai mutu. Nabila kuka kawai take rusawa, Nazi'a tana gefe ita ma tana kuka. Suna haka sai ga Ola baban Dami ya shigo da 'yan sanda masu uban yawa.
Dama already sun zo gidan suna bakin ƙofa sun ji duk maganganun Sindiya da abubuwan da suka aikata. Ainan gaba ɗaya suka tattara sai Cici suka tafi da su can police station. Asad yana kwance, zazzaɓi ya rufe shi, baya iya komai sai idanuwansa da bakinsa da suke aiki. Gabansa da ƙyar yake ɗan motsa su. Dole 'yan sanda sai Nabila suka sa a gaba aka tafi da ita tare da ɗaukan gawar Sylvester gaba ɗaya. Bayan sun rubuta report da komai, kotu aka tura su. Ga labari ya watsa a gari har gidajen gidan rediyo da jaridu. Haka har da Nabila aka yi hira da Sindiya a gidan TV. Sindiya bata Musa ba, ta bayyana wa duniya komai. Abban Nabila yana samun labari cikin dare ya kira Nabila yana kuka, tana ba shi labari. Sai lallaɓa ta yake ya ce, "Ku taho Kaduna, Nabila." Nabila ta ce, "Abba, sai na gama komai za mu taho." Ya ce, "Babu damuwa Nabila, a yi haƙuri." "To Abba," ta furta. Nabila wasa-wasa ita ce take yi wa Asad komai da taimakon Sufiyan abokinsa. Baya iya yin komai da kansa, sai an riƙe shi yake iya takawa ya je toilet. Nabila ta ce, "Na gode wa Allah ma da ba shanyewar jiki ne ya kama shi ba, yana iya motsa gaban shi idan an riƙe shi, kuma tsarki da wanka ma yana iya yi da kansa, sai dai kawai a riƙe shi ya je toilet." Zama uku suka yi a kotu, alƙali ya yanke wa Icici Sindiya Uche hukuncin kisa. Dami kuwa kasancewar ta ba a kama ta da laifi ba, sai aka bawa babanta Ola ita ya tafi da ‘yarsa. Dama Ola talaka ne na gaske. Dami sai kuka take, ta koma gidan talauci, ga 'yan uwanta kaf za a sheƙa su lahira. Kayanta ta kwashe kaf har na mamanta, abin da za ta iya mora ta bar gidan Asad. Nabila ma'aikatan gidan ta samu duk ta sallame su, sai wasu masu kirki musulmai ta zaɓa, mata biyu maza namiji ɗaya, ta bar su suka ci gaba da aikinsu. Bayan komai ya lafa, Nabila ta duba takardun da Sindiya ta ba su, gaba ɗaya na kadar baban Asad ne da ya mallaka. Ɗaya fayil ɗaya kuma da ta duba ATM card ɗin Asad ne da layukan wayarsa a cikin envelope. Asad yana kwance a saman bed cike da tausayawa a kansa da Nabila ya kalle ta ya ce, "Nabila, duk wannan takardun da komai da kika sani na san kansu, na san kuma kan aikin, saboda tun da muka dawo nan ina zuwa ina bincikar duk abin da ke tafiya da business. Kar ki damu kanki, ma'aikatan ma na kamfani da sauransu kaf ba sa goyon bayan su Sindiya. Sun bani sirrin komai a kai, riba na samu fiye da baya. Kin san Ibo sun iya business, kuɗi na bunƙasa suka yi, saboda haka idan za ki iya za ki ci gaba da kula da komai kafin na samu lafiya." Nabila hawaye shararo mata ta ce, "Insha Allah zan yi mijina. Allah ya baka lafiya." Hannunsa Asad ya riƙe tare da furta, "Gobe ki shirya, za mu koma Kaduna gaba ɗaya. Abin da muka zo yi nan mun gama. School ma za ki ci gaba a can. Wannan gidan da duk abin da nake da su a garin nan na siyar da su, na kai kuɗin gidan marayu, na koma da ofis ɗina Kaduna. Saboda haka ma'aikatan da na aminta da su za su yi aiki da su a building ɗina inda ofis ɗina yake a Kaduna, sauran kamfanin kuma dama babu a Jos daga Cross River, Rivers State, Abuja da sauransu. Ba ni da business a Jos. Barin garin za mu yi baki ɗaya, bana buƙatar sake rayuwa a cikinsa." Nabila ta ce, "Ni ma wallahi bana so mu zauna inda za mu dinga tunawa da wasu abubuwa mara daɗi. Gwanda mu je Kedi." Ya ce, "Kar ki damu, za ki sha mamaki. Na daɗe ina target ɗina, faɗa miki ne ban yi ba." Haka kuwa washe gari suka shirya, Nabila ce ta shirya mijinta tsaf, motocinsu kaf da duk kayansu na sawa da abin buƙata an kwashe a motoci an tafi da su Kaduna, an bar gidan daga kujeru wanda ya siya shi zai zauna da su. Ranar da su Asad suka bi flight rana aka zartar da hukuncin Sindiya. Dami ta sha kuka an kashe iyayenta. Suna ɗauka suka sauka a KD Airport. Sufiyan ne ya ɗauke su zuwa rantsatsiyar sabuwar unguwarsu ta masu kuɗin gaske.
Sai ka isa sannan za ka zauna unguwar layin da ya fi kowanne tsaruwa. Nan Nabila ta ga sun shiga tare da tsayawa a wani haɗaɗɗen tangamemen mansion, gida ne wanda ba ta taɓa ganin irinsa ba, ka rantse a Turai kake. Asad yana gefenta a kwance ya ganta tana ta mamaki ta ce, "Wai yaushe ka gina wannan gidan?" Murmushi Asad ya saki ya ce, "Tun sanda na fara ganewa ni mutum ne na da hayyacina, lokacin na fara gina mana wannan gidan." Nazi'a sai tafi ta yi ta ce, "Yaya Asad, ka gama burge ni a duniya gaskiya, ka ga fa har da swimming pool, ga garden, har da wajen tsuntsaye daban-daban." Nabila suka fito santin gidan take yi kawai, sun manta ma da Asad a mota suka dinga zagaye gidan. Duk wani abu more rayuwa akwai a gidan, ga motoci sababbi na alfarma sun kai bakwai. Sufiyan yana ta nuna musu sai da suka gama da compound sannan za su shiga cikin falon fat ɗinsu. Wasu numbers ya danna a jiki ƙofar kamar yana danna ATM card, sai ga ƙofa ta glass ta buɗe. Sanyi da ƙamshi ya doki hancinsu. Komai na fat ɗin golden ne da silver color. Furniture su ne suka haukata Nabila, suna shiga ko'ina suna shan kallo. Bayan sun gama kallon fat ɗinsu, fat ɗin baƙi suka je tare da kashe kwarkwatar idonsu. Cikin komai ruwan ƙasa ne ƙasa da sama. Suka gama kallo sannan suka shiga ɓangaren masu aiki mata, su kuwa milk. Milk ne kalar fentin wajen, sai kusa da gate da aka yi ɗakuna biyu kowanne da toilet, masu aiki maza. Hakan ya nuna Asad ba zai ɗauki maza aikin gidansa da yawa ba, ba za su wuce mutum biyu ba ko uku. Gidan ya sha flowers ko ina da interlock, ɓangaren pool kuwa grass carpet ne, gida ya kai gida na gaban kwatance. Kicin ga su nan, kowane fat akwai masu nasu da store. Bayan sun gama kallon su, Nabila ta dawo wajen Asad tana ta murna, shi kuwa daɗi yake ji ya farantawa Nabilan sarai. Sufiyan ya riƙe shi yana takawa da ƙyar, nauyin kaf a kan Sufiyan yake, har bedroom ɗinsa ya kai shi. Nabila tana bayan su, bayan Sufiyan ya fita ta ce, "Wayar ofis naka ka kammala?" Asad ya ce, "Sosai ma. Sufiyan zai kai ki ki sha kallo, ya haɗu fa da sauran masu aiki a ƙarƙashina daga musu ofis, za ki ga building ɗin. Gobe masu taya ki aikin gidan nan za su zo, mata biyu wanda kika zaɓa na Jos, maza kuma mutum biyu ne, ɗan Asabe mai gadi wanda kika sani a gidan da na bawa Abba." "Ok, na gane, sai mai kula da compound, flowers garden da sauransu." Nabila ta ce, "Allah ya ƙara buɗe, amin. Naziya kuma na canja mata school, tana wannan unguwar, kin ga ba nisa da gida, sai an kai ta ba da ba sai an kai ta ba, da kanta za ta dinga zuwa tana dawowa. Islamiyya ma na gama komai, a layin nan namu take. School ɗinki ma na canja miki private a nan, tana da kyau da tsada. Kina school kina taimaka min a office." Nabila ta ce, "Wayyo, dama kamar ka san hakan za ta faru kana ta tsarawa." "Allah ne ya tsara, Nabila, kawai tunda na dawo hayyacina na gane komai sai na fara planning ɗin komai." Sindiya tana tunanin su kaɗai ne masu basira, ba ta san nima da target ɗina ba. So yanzu Nabila, mijinki yana da aikin yi, sai dai kuma bai da lafiyar morar harkar. Ina tausayin ki Nabila, Asad ya furta kamar zai yi kuka. Hannunsa Nabila ta riƙe ta ce, "Kar ka damu my heart. Sanda nake maka ya wuce tunaninka, kowane hali ka tsinci kanka zan zauna da kai, ƙaddarar mu ce, kar ka damu, ko har abada a haka za ka dawwama ina tare da kai, ba zan taɓa gudun ka ba, saboda haka jaruma ka aura, duk abin da kake so ni Nabila shi zan yi. Wallahi da ce na san wannan cutar za ta same ka ba zan fasa tukunyar ba." Ya ce, "No, gwara da kika fasa ta, gwara da kika fasa ta yanzu, ba gashi nan ba komai ya karye, sun tona kansa asiri dare ɗaya Allah ya yi maganin su. Haka Allah yake, dare ɗaya zai yi fata-fata da mutum." Nabila ta kwantar da kanta a ƙirjin shi tana shafa ɗan sajensa ta furta, "Bari na faɗa Abba su zo ganin gida."
Sai dai ku je da Nasi'a, amma Abu ya san komai, mun yi waya da shi, ƙarshe ma gidan nan shi ya kula da gininsa. Ni na hana shi ya faɗa miki, na ce mamaki zan baki, amma har ofis shi ne akan komai na ginin, shi ne yake kula da ma'aikatan kafin mu zo, kuma matarsa Hajiya Binta da ɗan Asabe su ne suka gyara gidan nan yake ƙyalli da ƙamshi. A baya burina mu more rayuwarmu zan nuna miki a matsayin tukwicin cin amarcin mu na so, amma kash Allah bai nufa ba, gashi yanzu ban da lafiyar yi miki komai. Nabila cikin sigar lallashi ta shiga bashi haƙuri tana lallaɓa shi. Sufiyan kuwa ko da ya tabbatar ba sa buƙatar komai ya gama aikinsa, shiri ya wuce Jos abin shi, kasancewar aikinsa ba na hutu ba ne. Sai yan uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.